Introducing ɗinsa a wajena ba ne. Saboda haka Allah ya taimake mu, kuma Allah ya sa mu nitsu mu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah, muna salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina farin cikin haɗuwa da 'yan uwa a wannan masallaci mai albarka, masallaci na helkwatan MSS da ke nan Gwarinpa a babban birnin, to wani lokaci akan ce birnin tarayya, wani lokaci kuma mukan ce birnin warayya da ke Abuja. Muna fata Allah ya mana muwafaka cikin abin da za mu tattauna. A maudu'in da yake da alaƙa da waƙafi abu ne da yake da muhimmanci. Ni ina ba shi muhimmanci na musamman saboda cewa bayan kasancewansa abu ne mai muhimmanci wajen magance mafi yawan matsalolinmu, musamman na zamantakewa da tattalin arziki da abin da ya shafi gyara a harkar iliminmu da harkar lafiya da zamantakewa da kuma musamman harkokin addini. Tare da muhimmancinsa a wannan babin, amma gaskiya mafi yawa ba mu ma fahimci menene waƙafin ba, bare mu san alaƙarsa da wato al'amura da suka shafi rayuwarmu da ci gabanmu, bare mu yi ƙoƙarin amfanuwa da shi wajen tunkaran matsalolinmu. A maudu'in da aka ce shine waƙafi da ƙa'idojinsa, sai zama kenan kamar ana so ne mu yi magana akan a fahimci yaya ake wato tsarin waƙafi yake. Kana iya cewa alifun ba'un ɗin waƙafi za mu yi, ko ba haka ba, don mu fahimce shi daga tushe da kuma manya-manyan ƙa'idojinsa saboda a fahimta. Kuma wannan shine abin da muke buƙata musamman a yanzu a matakin da muke a al'ummarmu. Matakin da muke mataki ne na ƙoƙarin fahimtar menene shi, meye ƙa'idojinsa, menene sharuɗansa, menene amfaninsa, menene manufofinsa, ta wane hanyoyi ake amfani da shi, meye kashe-kashen waƙafi, ko ba haka ba, da kuma yaya mu a karan kanmu a ɗaiɗaiku za mu iya amfani da shi wajen magance matsalolinmu ko mu ba da gudumawa wajen bunƙasa shi da sauransu. Wannan shi ne matakin da muke mu a Najeriya, musamman arewacin Najeriya da ma duka Najeriya, saboda haka kudun take, haka arewan take. Inda ka shafi musulmi, ka ɗauka dubi al'amuran musulmi, gaskiya a wannan babin wato yanzu muke farawa. Wannan yasa ni gaskiya na bawa wannan maudu'i ɗin muhimmanci saboda a samu a yi ta magana a kansa saboda al'umma su sani. A lakcar da na yi jiya a National Mosque a kan waƙafi, shi ma da Turanci ne of course, ba da Hausa ba, na yi wata tambaya na ce a masallacin, duk da cewa yawanci wanda suka zo wanda sun daɗe ne cikin harkar addini da gwagwarmayan addini da gudanar da al'amuran addini da kuma yin karatun addini, na ce in akwai mutum ɗaya da ya karanta littattafai da suka kai, ya ga littattafai kamar guda uku ya karanta su akan waƙafi, zan masa kyautar littattafai guda 10. Masallacin wurin hall ɗin yana cike, amma ban ga mutum ɗaya da ya iya amsawa ba saboda na san babu. Akan maudu'in waƙafi na PhD research ina. To ni kaina ban ga wani littafi da aka rubuta a Najeriya akan maudu'in waƙafi ko da Larabci ko da Turanci ko da Hausanci ba. Ba zan iya tunawa ba. Sai wani ƙoƙari da wani ɗan uwa ya yi guda ɗaya wanda ya haɗa wasu 'yan papers ɗin da ya academic papers ya haɗa waƙaf in Northern Nigeria. Shi ma in ka karanta ba za ka fahimci menene waƙafi ba. Wasu abubuwa ne dai da suka shafi application na waƙafi da sauransu.
Kuma shi ma bai samu yaɗuwa sosai ba, don kusan ya rubuta shi bai daɗe ba kuma ya rasu, kuma ba a yaɗa littafin sosai ba. Lokacin da na je yin karatuna a Malaysia na PhD, na yi ta bincike, na yi ta duddubawa in ga littafi da aka rubuta takaitacce wanda ya ƙunshi principles na waƙafi, kamar da aka faɗa ƙa'idoji, ko ba haka ba, na waƙafi, wanda zai baka takaitaccen bayani irin wato ka samu dafa-duka ko abincin dafa-duka, kaga shine baka buƙatan miya, baka buƙatan yaji ko, to ka samu wani ɗan dafa-duka kawai wanda bismillah za ka yi ka fara ci. Wani takaitaccen littafi daga shafi 50 zuwa 100 wanda ya yi bayanin waƙafi, zai baka hoton menene shi daga ma'anarsa da tarihinsa da kashe-kashensa da kaza da sauransu. Na ga littattafai da yake can ana bincike, ana research, akwai academic papers da aka yi da yawa kan wasu abubuwa, amma ka karanta ka gane meye shi a irin wannan salon ban gani ba. Na karanta littattafai da yawa lokacin da na je ina da niyyar yin research ina na PhD akan mawdu'in. So na karanta, na yi ta bincike a library jami'ar da na je, International Islamic University ta Malaysia, amma dai ban ga wani abu da aka rubuta a wannan babu, sai littafi guda ɗaya da na gani da Larabci, ko Haƙiƙatul Waqf ne ko wani abu makamancin wannan, wanda shi ma ya yi ƙoƙari sosai wajen sauwaƙe abun, amma shi ma dai ba a irin salon da kawai za ka ci za ka karanta yanzu ka fahimci abu nan ɗin ba. Ban ga wani ba da Turanci a irin wannan salon. Wannan ya sa na ɗan rubuta wani ɗan takaitaccen littafi a wancan lokaci ɗin. Don haka dai muna da buƙatar wato mu yi ta magana a kai, mu yi karatu a kai, mu yi rubuce-rubuce a kai. Da aka ce na yi magana a kan wannan maudu'in, na yi ta tunanin ta ina zan tinkaro shi har zuwa da safe yau. To sai na tuna da littafin da na ɗan rubuta takaitacce, Zakka da Waƙafi a Sauƙaƙe, wanda akwai ɓangaren waƙafi. Sai na ce ɓangaren waƙafin zan yi summarizing a cikin wannan lecture insha Allah. Allah ya mana muwafaƙa. A babin gabatarwa, yana da kyau mu san cewa Musulunci ya zo da tsare-tsare na tattalin arziki. Duk wani abin da ka gani da ake amfani da shi a babin tattalin arziki wanda yake da amfani, to Musulunci yana da shi. To amma musulunci, don haka in ka je ka ajin economics, ana maganar microeconomic, macroeconomic, international trade, wane ne, duk akwai a tattalin arzikin Musulunci. To amma tsarin Musulunci yana da wasu abubuwa da ya keɓanta da su. Na farko dai, misali, a Musulunci, a tattalin arzikin Musulunci, akwai abubuwan da suke haramun ne ka yi, kamar haramcin riba, kamar haramcin caca da sauransu. To sai kuma Musulunci ya zo da wasu tsare-tsare waɗanda su kuma suna nan, wato masu cin gashin kansu ne nasa, wanda suke gina tattalin arziki a irin salon da babu wani tsari da yake da shi. Tsari na farko a wannan akwai zakka. Zakka, babu wani addini da yake da tsari irin na zakka sai Musulunci. Shine wanda ya wajabta wa duk wanda yake da wadata cewa akwai wani kaso na dukiyarsa da zai ɗauka ya ba wa wani, kuma ba alfarma ya masa ba, haƙƙi ne. Ina fata an gane. Shine malamai suka ce Musulunci a tarihi shine addini na farko wanda ya tada sojoji suka yi yaƙi don karɓo haƙƙoƙin talakawa lokacin Sayyidina Abubakar, ko ba haka ba? Da aka yi ba da zakka, ba ta da ba, ya ce dole sai kun ba wa talakawa haƙƙoƙinku. So to wannan zakka kayan Musulunci ne. To zakka, daga zakka sai kuma waƙafi, wanda yake tsarin waƙafi tagwaye ne shi da zakka. Zakka wajiba ce, waƙafi ba wajibi ba ne. Ina fata an gane. Amma kamar yadda za mu zo mu gani, zakka tana da wasu restrictions, tana da wasu ƙayyade-ƙayyade da Musulunci ya mata wanda waƙafi bayi da shi. Na farko dai, zakka sai mawadaci zai ba da zakka, shi ma sai dukiyar ta kai wani kaso mai tsoka da ake ce masa nisabi. Waƙafi kuma ba sai mawadaci ba, talaka ma in ya ga dama zai iya yi gwargwadon ƙarfinsa. Zakka sau ɗaya ake ba da ita a shekara, waƙafi kuma in kana so za ka iya sau 10 gwargwadon abin da kake da shi. Ina fata an gane.
Za ka iya ba da gudumawa a babin waƙafi a irin wannan. Zakka ana yi ne akwai iya adadin mutanen da su za su ci zakka. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha zuwa ƙarshe. Ina fata an gane. Waƙafi kuma za ka iya yin sa ga waɗanda suke wato cikin masu cin moriyan waƙafi akwai mawadata. Za ka iya yanzu in ka zo ka yi waƙafin masallaci, ba za ka ce sai talakawa ne za su shigo masallaci ba, ko ba haka ba? Da mai kuɗi da talaka. Abinda malamai kawai suka ce shine ba za ka iya yin wani waƙafi kawai don amfanin mawadata kaɗai ba. Ina fata an gane. To wannan ba za a yi ba. Amma a yi don talakawa zalla za a yi. A yi don talakawa tare da mawadata su ci moriyansa. Ka yi rijiya, sai ka ce ruwan rijiyan kawai sai mawadata ne za su sha, kaga ba za ka yi ba. Amma mawadaci ma zai sha ruwan rijiyan kamar da talaka zai sha, wannan kaga a babin waƙafi za ka yi, ko? Idan ka yi waƙafi, idan ka zo fidda dukiyar zakka, haramun ne kai ka ci dukiyar zakka don ba taka bace. Amma wanda ya yi waƙafi zai iya ci daga waƙafin. Idan ya ci, ya rubuta a cikin tsarin waƙafin, zai iya amfana da shi. Idan ka yi masallaci, ba za ka ce ba za ka yi sallah a cikin masallacin ba, ko? Kamar yadda idan ka yi makaranta, ba za ka ce 'ya'yanka ba za su yi karatu a makarantar ba. Idan ka yi bohol, ba za ka ce kai ba za ka sha ruwan bohol ɗin ba. Don waƙafi ne wannan. Ina fata an fahimci wannan. To akwai bambanci da yawa da waƙafi yake da shi. Sannan wato familinka ba za su ci daga dukiyarka ta zakka ba. ‘Ya'yanka, matanka, ai ba za ka ɗauki zakka ka ba su ba, ko? To amma waƙafi fa, za ka iya yin waƙafi ma musamman saboda familinka. Shine ake cewa alwaqfu dhuri, kamar da za mu zo mu gani. Sannan dukiyar waƙafi tana da iyaka abin da za a bayar, dukiyar zakka. Amma dukiyar waƙafi fa, in dai kana da ranka da lafiyanka kuma babu cutarwa ga familinka, za ka iya ɗaukan dukiyarka gaba ɗaya ka bayar a waƙafi. Kamar yadda za mu zo dai mu yi bayani akan wane ne shi waƙafin, don yanzu wani yana tambayan to wane ne shi waƙafin ko menene waƙafin, kamar za mu yi magana a kansa. Don haka wannan ya sa ko a tarihin musulunci, tare da matsayi da zakka take da shi, idan ka kalli abin a babin matsayi a gidan musulunci, zakka ta fi, ko? Don ita rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, kuma aji na uku take a wannan babin. Amma a babin wato faɗi da kuma iya shiga lunguna na taimakawa al'umma, waƙafi ya fi. Ina fata an gane. Shi yasa in ka duba mutanen da suke cin moriyan zakka, zaka ga asali zakka ma daga cikin babban makasudinta shine rage cire raɗaɗin wahala. Shi yasa zaka ga an ce alfuqara wal masakin wal amilin alaiha, wato waɗanda ake bawa zakka mafi yawa mutane wanda suke cikin wani irin yanayi. A'a, wanda yake prison ko yake cikin bauta da ake so a cire shi, ko wanda yake kaza, kaga suna cikin wani irin yanayi ne, kamar alleviating suffering ake yi da ita essentially. Ba za bai hana a yi abin da zai shafi empowering ɗin talakawa ba asalinta, amma wancan ne. Amma waƙafi fa, a babin waƙafi za a iya yin duk wani abin da ya shafi tattalin arziki da haɓaka al'umma. Za ka iya yin waƙafi ka gina titi da shi. Za a iya yin titin waƙafi, za a iya yin gada ta waƙafi, za a iya yin makaranta ta waƙafi, za a iya yin anyima a tarihi asibitin waƙafi, za a iya yin kaza na waƙafi. Ina fata an gane. Kaga abubuwan da suka shafi bunƙasa tattalin arziki da haɓaka shi da gina shi. Sannan zakka galibi za ka ba mutumin da ya ƙila ma yanzu zai cinye ta ne, amma waƙafi fa is sustainable, is futuristic, ko wani abu ne da ake yi don yi shekaru 50, shekara 100, shekara 1000, kamar yadda muke ganin waƙafin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu wanda ya yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har yanzu ana cin moriyarsa. Kamar yadda za mu gani waƙafin Zubaida wadda ta yi a shekara ta 186 bayan hijira, har yanzu shekara 1100 wajen biyu da wani abu ana cin moriyan wannan. Kaga waƙafi zai wannan. Amma zakka fa, in ka ba wa mutum ya je shi ya sayi shinkafa da wake, ya sayi buhun shinkafa, ya yi waye, kaga shikenan ya zama khabaru kana. Da sauran dai abubuwa waɗanda suke wannan bai hana cewa matsayin zakka a matsayin a gidan musulunci da matsayinta da darajanta wato yana nan ba. Allah ya taimake mu. Shi yasa a tarihin musulunci wato malamai suka ce a tarihin musulunci tun daga farkon wato khalifan, tun daga farkon tarihin musulunci Har zuwa lokacin zuwan Turawan mulkin mallaka, ba a taɓa samun wato abin da ya taimaki tattalin arzikin musulunci ya bunƙasa kamar waƙafi ba. Saboda me? Gwamnatocin musulmai ba sa yin budget na ilimi, ba sa yin budget, ba sa buƙatan kashe kuɗi don lafiya, don gina asibitoci. Me yasa? Saboda da abin da ya shafi harkar lafiya da abin da ya shafi harkar ilimi duka waƙafi ke kula da shi, gwamnati kuma tana kula da wani abu. Har masana suka ce sau da yawa gwamnati a cikin ƙasashen musulmi, gwamnati za ta zo ba ta da kuɗi, ta rasa inda za ta yi, sai dai ta je wajen waƙafi ta karɓi bashin kuɗi don gudanar da functions na gwamnati, saboda bunƙasan da waƙafi ya yi. Wani marubucin tarihi yake cewa duk wani abin da ka sani da yake da alaƙa da rayuwa sai da ya zama an yi waƙafi domin shi. Ana yin waƙafi na ilimi, kuma ilimin duk wani ɓangaren ilimi, wani a gina jami'a, wani ya gina sakandare, wani ya gina makaranta, wani kuma ya ce a'a, ya yi waƙafi ne na samar da littattafai kawai, wani ya ce ya yi waƙafi ne na kaza, wani ya ce kawai scholarship za a dinga ba wa mutane, sai mutane su dinga tasowa daga ƙasashe su zo. Wani kuma ya gina ƙaton hostel, manya-manyan hostels waɗanda ɗalibai da suke zuwa daga garuruwa za su zo su zauna free suna karatu. Wani kuma sai ya yi waƙafin investment, abin da yake kawo kuɗi, ina fata an gane. Wannan kuɗin ya ce a dinga yin abin, a dinga sayan abinci ana ba wa ɗalibai free suna cin abinci don su yi karatu. Da haka wato Islamic civilization, hadaran musulunci, ci gaban musulunci ya tabbata a tarihi. Duk abin da kake karantawa a tarihin musulunci na yadda musulmi suka bunƙasa a ilimi, suka yi ƙoƙari a science, scientific discoveries, ko aka yi fice a medicine, aka yi fice a kaza, aka yi fice a kaza, duk daga dukiyar waƙafi aka yi wannan. Allah ya taimake mu. Wannan by way of introduction dangane da muhimmancin waƙafi. Abin faɗa akan wannan babin yana da yawa. Menene waƙafi? Kalmar waƙafi, kwanakin baya mun taɓa zuwa wani wuri muna tattaunawa da wani babban mutum a ƙasa, sai ke cewa shi waƙafi da ya ji an ce waƙafi, shi abin da ya tuna shine kwama. Ko ba kai ce ana rubutu zai ce za ka yi waƙafi ko? Eh, to wasu kuma suna wasu kan cewa ai ana cewa gidan prison, gidan prison ana cewa gidan waƙafi ko? To shi sai ɗauka duka wannan ne. To in ka ce waƙafi, saboda bai san kalmar ba. To kalmar waƙafi kalma ce ta larabci, alwaqf, alwaqfu, wanda tana da wasu sunayen da ake kiran waƙafin da shi. Daga cikin sunayen da ake kiransa da shi akwai alhabsu ko hubus, alhubusu. Alwaqfu jam'insa shine al-awqaf, waqf, alwaqf, awqaf. Sannan ana kiransa tahbis. Duk kaga daga habsu, hubus, tahbis ko? Ana ce masa kuma tasbil, ana ce masa sabil. Duk kalma duka ana amfani da su a babin waƙafi. Sannan kuma ana ce masa sadaka jariya, wanda shi muka fi sani ko? Sadaka jariya. Duk da cewa abin da ya fi wanda aka fi amfani da shi shine waƙafin da kuma habsu. A mazhabar mu ta Malikiya sun fi amfani da kalmar habsu ne. Ina tuna a masallatanmu, na san a gidajenmu, za mu ga ina abin nan za a zo ina irin abin karatu ɗin nan da ake ɗora Ƙur'ani a kai, ko ƙur'anan ma na ga an rubuta hubusin masallaci. Hubusi shine waƙafi ko? A Malikiya an fi, don haka West Africa sun fi amfani da wannan kalma ta hubusi din, shi yasa bai shahara sosai a nan ba da wannan sunan. To amma dai duk abu ɗaya ne, shine waƙafi. Ina fata an gane. Asalinsa a Larabci in an ce waƙafi shine ka tsare dukiya daga jujjuyawa. A Larabci ka tsare abu daga jujjuyawa. Shi yasa aka kai shi gidan prison, shine an kai shi gidan waƙafi, an tsare shi baya jujjuyawa, ko ba haka ba? Eh, idan ka zo kana cikin tafiya sai ka tsaya baka juyawa, ka yi mai waƙafi, ko ba haka ba? To daga nan shine asalin kalmar a Larabci. Amma a fiƙihun musulunci, a ma'anarta ta shari'a, idan muna magana a wannan babin da muke magana, to alwaqfu yana da ma'ana Cewa kamar yadda Ibn Qudama al-Maqdisi ya faɗa a cikin littafinsa Al-Mughni, ya ce shine tahbisul asli wa tasbilul manfa'a, shine a tsare asalin dukiya, a killace asalin dukiya, ya zama bata, wato bata motsa ba kenan ko a wannan babin, amma ya zama amfaninta kuma ana rabawa mutane. Shine malamai suka ce abinda ake nufi da waƙafi shine kana da dukiya, musamman kana da wata kadara, sai ka ɗauki wannan kadara da kace kake da cikakkiyar mallaka a kanta. Muna tare? Kadara ko dukiyar da kake da cikakkiyar mallaka a kanta, sai ka yi niyyar yin sadaka da ita. To maimakon ka ɗauka ka ba wa wani dan ya cinye a yanzu, sai kana so lada za ka ci gaba da samu na maimaituwa har zuwa lokaci mai tsawo. Sai ka ce to shikenan, ka ɗauki wannan dukiyar, wannan kadaran, ka cire ta daga mallakanka, ka mai da ita mallakar Ubangiji, amfaninta kuma yana tafiya zuwa ga bayin Ubangiji. Ina fata an gane. Da haka yanzu in ana lissafin kadarori na wannan gidan, in gida na yi waƙafi, ko wannan motar in waƙafin mota ne, ko wannan gonar in waƙafin gona na yi, ina fata an gane, yanzu ba nawa ba ne, na Allah ne. Ina fata an gane. Na mai da shi sabil fi sabilillahi kenan ko? Na mai da shi waƙafi. Abun da yake samarwa na amfani shi kuma a kai wa mutu bayin Allah. Ina fata mun fahimci wannan. To wannan shine waƙafi. To kaga shi yasa ake ce masa sadaka mai gudana kuma, saboda kayi abun, ka riga kayi sadakar bugu ɗaya kayi, amma kuma sadakar tana ci gaba da bada amfani. Shi yasa idan za ka yi waƙafi, aka ce ana so ne ka yi waƙafin abin da yake ba mai ƙarewa ta hanyar amfani da shi lokaci ɗaya ba. Ina fata an gane. Ba perishable abu ba kenan ko? Yanzu ai ba za ka yi waƙafin tumatur ba, ka ce ga kwandon tumatiri na yi waƙafi, da an shanye shi shikenan ya zama kabaru kana mansubu, ya zama past tense, ko ba haka ba? Kaga bai zama waƙafi ba, ka yi dai sadaka, an gane? Amma wanda ya ɗauki wannan teburin ya je shi ya sayi tebur ya ce gashi na a masallaci, za a ci gaba da amfani da shi, yana samun ladansa na yayi waƙafi har ranan da za a ce teburin nan baya nan. Ina fata an fahimta. Wanda ya ɗauki kyamara ya ce ya ba da ita a matsayin waƙafi don a dinga ɗaukan karatu, to ya yi waƙafin, za a ci gaba da amfani da abun, ya ci gaba da samun ladansa har da kyamarar bata nan. Ina fata an gane. Matar da ta lura a anguwansu idan aka zo yin biki ana samun matsala, saboda ana buƙatar zabgegiyar tukunya, sai a lissafa gidaje 30 ta nan dama babu, 30 ta nan dama babu, nan ma haka, sai a rasa yadda za a yi ta shan wahala. Sai ta ce to shikenan, sai ta je ta sayi makekiyar tukunya, lamba nawa kenan, lamba kaza ko, sai ta bayar, ta ce ta ajiye wannan a matsayin waƙafi fi sabilillahi, duk gidan da za a yi biki a zuwa a ɗauka a je a yi, kuma in ta mutu ba nata bane, in kar a ɗauka, kar a sa shi cikin gado. To shine abu na gaba da zan faɗa. Implications ɗin ka yi waƙafi shine duk abin da ka ɗauka ka yi ka ajiye shi a matsayin waƙafi, to shi kenan abubuwa ya fita daga mallakanka. Da yin ana lissafin dukiyarka, idan shekara ta zago kana yin lissafin fixed assets ɗinka ko kana lissafin asset ɗinka, ba za ka sa ta a ciki ba, don ba naka bane yanzu, ba mallakanka bane. Ina fata an gane. Ownership ɗin ya fitar ga hannunka. Sannan abu na biyu, tun da ka yi waƙafinsa, to ba za ka iya sai da shi ba, la yuba, ba za ka iya sai da shi ba. Sannan ba za ka iya kyautar da shi ba, la yuhab. Ina fata an gane. Sannan ba za in ka mutu ba za a yi gadonsa ba, don ba naka ba ne, magadanka ba za su gaje ka ba, la yurath. Tun da ba naka ba ne, ba za ka iya ba da jinginansa ba ka karɓi kuɗi, ko ba za ka yi amfani da shi a matsayin collateral ba, don ba naka ba ne. Ina fata mun fahimci wannan. To ya fita daga cikin mallakanka, ya fita daga cikin control ɗinka. Mun fahimci wannan?
Wannan shine ya zo a hadithin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce masa, ya Rasulallah, ina da dukiya, ina da gona ko fili a Khaibar, wanda duk cikin dukiyata babu abin da nake kimantawa kamar sa. Ina so ka ban shawaran yaya zan yi da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in shi'ta habbasta aslaha wa tasaddaqta biha. Ya ce to in dai kana so, shawarar da zan baka shine habbasta ha, kayi hubusinsa. Kaga sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amfani da kalmar hubusi. Mun ce kuma hubusi shine me? Waƙafi ko? Don a hadisi kalmar waƙafi bata zo ba a iya sani na. Kalmar hubusi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da shi kamar yadda yake a wannan hadisin, kamar yadda ya zo kuma a wani hadisin na Khalid da yake cewa amma Khalidun fa innakum tazlimuna Khalida fa innahu qad ihtabasa. Kaga sai ya ce yayi hubusi ko? Da haka ya ce kayi hubusinsa, ma'ana kayi waƙafinsa. In shi tahabbasta aslaha, kayi waƙafin asalinsa, wato shi asset ɗin kenan, ina fata an gane. Wa tasaddaqta biha, sai a yi sadakan abin da yake bayarwa na fruit. An gane? Abin da yake bayarwa na amfani shi za a raba a matsayin sadaka ga bayin Allah. Shi yasa malamai suka ce wannan hadithi na Sayyidina Umar shine ya ba da foundation mafi girma dangane da fiƙihun waƙafi. Da yawa daga cikin ƙa'idojin waƙafi wanda a kansa ne, a kansu aka gina fiƙihun waƙafi, daga wannan hadithin ya fito. Domin sai hadithin ya ci gaba da bayanin Sayyidina Umar da yayi, sai yayi waƙafinsa, kuma a ciki ne aka kawo maganar la yurathu wa la yuba'u wa la yuhabu da sauransu. Duk wannan cewa ba za a sayar ba, ba za a kyautar ba, ba za a yi a gadonsa ba da sauransu, duk yana ciki. A nan abin da za ka lura shine idan ka yi waƙafin abu kenan, tun da dukiyarka ce ka fitar ka yi waƙafi, to yana da matuƙar muhimmanci lokacin da za ka fitar da dukiya ka yi waƙafi ya zama magadanka su sani. Ina fata an gane. Saboda me? Saboda kar a yi yau ka riga ka yi waƙafi an rubuta a wani waje, jibi kuma shi kenan ka je ƙarshen ƙawa'idi in ta hako ka bar duniya, karatunka ya ƙare. Sai kuma a zo a yi ta turanci, su kuma sun san kana da floti a wuri kaza, kai kuma kayi wakafinsa. Sun san kana da gida a wuri kaza, su kai kuma kayi wakafinsa. To amma in ka zo next of kin ɗinka yayi signing, ka rubuta waqaf deed, ka yi waye waye da sauransu, duka su sani cewa yanzu fa wannan no longer belongs to me, ba nawa ba ne. Ban fahimci ko muna fahimta ba, ban gane ko ana ganewa ba. Yawwa, muna tafiya tare? To wannan dai shine waƙafi. Da haka in kai waƙafi, kasancewa abin da yake haifarwa kenan. Kamar yadda na faɗa kenan, kaga duk wani abin da zai iya ba da amfani, wato ba tare da ya ƙare a lokaci ɗaya ba, za a yi ta maimaita amfanuwa da shi, za ka iya yin waƙafinsa kenan. Za mu yi magana akan wannan a gaba insha Allah. Allah ta'ala ya mana muwafaka. Malamai da yawa sun ba da ta'arifin waƙafi, kaman wa abin nan Wahaba Zuhaili, na kawo, ina da shi a cikin littafin na kawo, ba sai na yi bayani akai ba. Duk dai bayanin nasu ya dunkulu a cikin abin da na faɗa ko? Kamar yadda na faɗa, za a iya yin waƙafi na da nau'uka daban-daban na dukiya. Za ka iya waƙafin gida, za ka iya yin waƙafin gona, za ka iya yin waƙafin asibiti, za ka iya yin waƙafin makaranta, za ka iya yin waƙafin mota, za ka iya yin waƙafin tufafi,
Da hostel.
za ka iya waƙafin hostel, za ka iya waƙafin masallaci, za ka iya waƙafin tabarmin masallaci. Ina fata an gane. Gwargwadon, amma in za ka yi fiƙihu, ka yi gwargwadon wato daɗewa, ka yi waƙafin abin da za a fi daɗewa sosai ana me? Ana amfana da shi. An gane wannan yana da matuƙar muhimmanci. Ka yi waƙafin abin da zai ba da, zai magance matsala. Abin da ake so shine ka duba meye matsalar da al'umma take da ita, wanda in ka yi ka cire wa al'umma wata damuwa, sai ka yi waƙafi. Maimakon ka ɗauka za ka yi waƙafi, ma za ka yi sadaka kawai yau kana jiran a yi ta dawowa. Masallaci aka gina, sai ka zauna ka ce to shikenan, na to jama'a duk lokacin da ƙoyayen masallaci suka ƙare a gaya mini zan saya. Wannan yana da kyau.
Ko ba haka ba? Ko man janareta a dinga gaya mini zan saya. Kana da kuɗin, sai ka ware miliyan 3, sai ka ajiye su a wuri ɗaya, in sun ƙare sai ka ƙara sa wasu. A karama kallahu, ba haka za ka yi ba. Ka yi in ka yi lissafi, ka ga a shekara ɗaya za ka sa man janareton masallaci miliyan 5, kuma za ka iya yi. To maimakon ka ware miliyan 5 ɗin ka ajiye kana bayarwa da kaɗan kaɗan, inda hali dunkulo na waje na shekara 3, ko ba haka ba? Inda hali sai ka ɗau miliyan 15 kawai, sai ka je federal government sun sanar da sukuk, ko ba haka ba? Hannun jari, ko sai ka je ka saya, sai ka sayi hannun jari, ko na shekara 3, ko na shekara 4, ko na kaza, sai ka sayi sukuk, kai ba hannun abu na yawan, na'am, sai ka sayi kasan sukuk, ko? Shikenan, idan aka ce 17% per annum ko 15% per annum, wanda ya sa miliyan 10 zai samu miliyan 1.5 a shekara, ko? Suna bayarwa shi wata shida shida, sai ka ba da 20. Kaga kenan daga yanzu aka rama kallawa kowane shekara za a ba da nawa? Za a ba da miliyan 3 kenan. Miliyan 3 nan dai da ake nema a sayi man janareta na masallaci, ko? Sai ka ce to ka yi dedicating wannan a matsayin wakafi. Kaga domin za ka iya yin wakafi kamar yadda na faɗa na asset, na kadara. Abu na biyu da za ka iya yi shine za ka iya yin har wakafin kuɗi ko hannun jari ko wasu kadarori masu kawo riba, duk za ka iya yi. Ila iyaka ka yi shi ta hanyar da ba cinyewa za a yi ba, wato ba kashe su za a yi su ƙare ba. Akwai abin da ake cewa wakafi na nuqud, na kuɗi, ko cash wakaf. To kaga in ka zo ka wakafin cash ko near cash, kaman sukuk, kaman securities, hannun jari da zaka saya na kamfani. Shikenan kayan ce tenon wakafin abinan sukuk din shekara 10 za a yi, kowane shekara za a ba da 3 miliyan a karamakallahu. Kaga za a samu miliyan 30 at the end, kuma wannan miliyan 20 din za ta sake dawowa. An gane? Sai ka sake sa ta a cikin wani abu. Ma'ana kaga ka yi fiƙihu, ka yi tattalin arziki a cikin tsarin maimakon ka yi a kashe lokaci ɗaya. Ko da kuwa temporary wakafi za a iya yi, don wasu malamai sun halatta cewa za a yi temporary wakaf. Asalin wakafi has to be permanent, amma wasu malamai sun nuna cewa za a iya yin temporary wakaf. Kana da gida lafiyayye da ka saya a anguwa kaza a Abuja, to shikenan sai ya zama wani aiki ya tashi maka, ko kuma baka da bukatansa yanzu saboda kana gidan gwamnati, ko kuma kana wani gidan da ya wadace ka, amma nan ga shekara 10 za ka yi amfani da shi. Sai ka ce wa masallaci, gashi nan wannan gidan a matsayin wakafi, ka sa sharaɗin ga yadda za a amfani da shi, na ba da shi wakafi, ko ku dinga sauke bakin malamai da suke karantarwa, ko ku saka haya, amma dai da sharaɗin kada gida ya lalace. A sa haya, abin da ake samu a riƙe shi a masallaci, bayan shekara 10 zan karɓi gidana. Babu laifi, ko ba haka ba? Ka taimaki abu na ma'ana dai a yi wani abun da zai amfani al'umma gaba ɗaya. To wannan kaga mutum in yi haka yayi waƙafi. Da haka ka yi abin da idan mutum zai waƙafi na kuɗi, to shi kuma cash waƙaf idan za ka yi, to ɗayan biyu ne. In ka ɗauki miliyan 10 ka ce ga ta nan ka ajiye ta waƙafi, to za a yi amfani da ita ta hanya ɗayan biyu. Ka ba da ita ta shiga dukiyar waƙafi ta hanya biyu, ɗayan biyu ne. Idan ka ɗauki miliyan 10 ka ce gashi waƙafi, za ka iya dictating cewa ga yadda kake so a yi. Mai waƙafi yana da ikon, duk wanda zai ba da waƙafi yana da ikon ya ba da ƙa'idojin da za a amfani da waƙafinsa. Kuma ƙa'idar da malamai suka ce shine shartul waqif ka nassi shari', sharaɗin da mai yin waƙafi ya bayar to dole a riƙe shi kamar yadda ba za ka canza shi ba, kamar yadda ba za ka canza wa shari'a nassinta ba. An gane? Ma'ana dole a yi, sai dai malamai sun yi bayani, ba wai na nufin shi kenan kuma ido a makance kamar yadda ake bin nassin shari'a dole abin nan ba. Abin da ake nufi ba a bukatan ka canza shi sai fa in maslaha ta tabbatar da cewa dole a canza. An gane? To in mutum ya zo ya ba da kuɗi ya ce miliyan 10, ya ce ga ta nan na ina so a yi a ajiye a taimakawa matasan da ba su da aikin yi. Kana da wasu ƙa'idoji? A'a, ni dai kuɗin waƙafi na bayar kar su tafi. Shikenan sai a nemi matasa da suka gama digiri, suka ɗan yi NYSC, suka ɗan samu 77,000 na shekara, amma kuma sun kashe rabi, amma sun ɗan yi ƙoƙari sun fara business. Sai a ce wannan sun san me suke yi, ko ba haka ba? Sai a ce to ku zo ku kawo proposal.
Ya za a yi a expanding business ɗin? Sai suka yi lissafi, sai suka ce, eh, a yanzu business ɗin ya zo, na riga na gama gano kan bakin zaren, ina son expansion. Nawa ne kake buƙata for the expansion of the business? Ina bukatan 500,000, ina bukatan 300,000. To shikenan, zo, za mu baka qardun hasan, za mu baka interest free benevolent loan. Za a baka 500,000 bashi babu ruwa daga kuɗin me? Daga kuɗin wakafi. Bayan wata 6, bayan kayi wata 3 kana yi, za ka fara dawo da 50,000 50 har ka gama biya. A rubuta sharaɗi, ya yadda, shi kenan. Yana dawowa da kuɗin, ko kuma a ce tun da business ɗin dama yana tafiya faɗaɗawa za ka yi, shi kenan, bayan wata 1 za ka fara dawowa 50,000. Sai a ɗauki yara, idan kana da miliyan 10 kuma kana ba da 500,000 biyar, kaga za ka ba yara 20, ko ba haka ba, da suke business. To ko sai ka ce kuma kowane yaro da ya karɓi 500,000 zai na ba da 50,000 a wata. To kaga kowane wata nawa za ta dawo kenan? 500,000 sau 20 nawa? A 50,000 sau 20 nawa? Miliyan 1 za ta dawo. Tana dawowa sai a sake ba wasu mutum biyu, ko ba haka ba? Wannan tana dawowa sai a sake ba wasu mutum biyu. Haka sai a yi ta yi. Kaga ana juya kuɗin, asalin kuɗin yana nan. Kaga an riƙe asali, amma amfanin fa yana jujjuyawa. Ina fata mun fahimta. Kaga in kai haka zaka taimaka, ko ka samu wasu mata a taimaka musu waɗanda suke so su yi kasuwanci, ko wasu wanda suke kaza, sai a yi. To wannan hanya ɗaya kenan da za a yi amfani da cash waqaf ɗin. Hanya ta biyu, in ka ba da, idan ya ɗauki kuɗin sai ce gashi nan na bayar waƙafi ne, a sa shi a inda ya dace in ba restriction. Domin waƙafi kala biyu ne, akwai alwaqful mutlaq, akwai alwaqful muqayyad. Waqful mutlaq shine unrestricted waqaf. Ya zo zai ba da waƙafi, ya ce gashi ba wani restriction, ya yi to kun san kuna harkan waƙafin nan, ku sa shi inda ya dace. To kaga yanzu ku da kuke gudanar da waƙafi, ku za ku yi deciding ina za ku sa. A'a, da ya zo sai ya ce ga kuɗi nan, ga wannan kuɗin miliyan 10 na waƙafi, amma abin da nake so kawai a taimakawa 'yan gudun hijira da shi. To kaga akwai restriction. Ina fata an gane. To in zai ba da wannan, a haka za a tsaya. Ko ya ce kawai gashi a yi taimakon da ake so, kaga unrestricted a wannan babin. To za ku iya ko ku yi wancan, ko kuma a ɗauki kuɗin gaba ɗaya ka cokan a saka su ma a yi investing ɗinsu, ya zama suna kawo riba. Sai a duba low risk investment, wata harka da za a jujjuya babu haɗari da yawa a ciki. Ina fata an gane. Amma kuma a domin wanda za ta ba da riba mai ɗan kauri saboda abin ya bunƙasa. To duka wannan dai yana cikin abin da wato za a iya yi a babin waƙafi. Menene hikimomi na shari'a dangane da waƙafi? Ina buƙata, ina ganin ba mu buƙata yanzu sai an gaya mana aiko. Yanzu ka ai ya kamata mun fara gane hikimomin dalilin da yasa shari'a ta shar'anta waƙafi. Daga ciki, na'am, akwai abin da yake da alaƙa da addini. Mai yin waƙafi yana kusantan Ubangiji ta hanyar taimakawa bayin Allah, musamman in yi waƙafin da ya shafi addini. To wannan kaga ya taimaki addini, zai samu kusanci da Allah. Ko yayi waƙafin da yake taimakawa bayin Allah, ga ayoyi masu yana Alƙur'ani masu wato wanda suka ce suka ƙarfafa wa mutane gwiwa wajen taimakawa bayin Allah. Sannan rayar da sunnar taimako a cikin al'umma. Waƙafi na rayar da sunnar taimako a cikin al'umma. Ba muna magana da lokaci da za mu yi magana akan, tunda maganan ƙa'idoji muke da kuma yadda ake sarrafa shi, ba mu shiga wato kawo ayoyi da hadisai da misalai na waƙafi a tarihin wato daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ba. Ina fata an gane. Don ina so ne mu gane concept ɗin sosai da kuma yadda za mu yi magana akai. Da wannan muke yi, da za mu shigar mai ba da misalai da yawa a cikin wannan. Sannan tarbiyyantar da musulmi akan sadaka da kuma ƙoƙarin kauda rowa cikin al'umma. Na daga cikin manufofin yin waƙafi shine mutane su dinga yin sadaka, wato sadaka ta zama part and parcel na rayuwarsu, ta zama ɓangaren rayuwar al'umma. Daga cikin manufofin waƙafi akwai rage talauci da kuma taimakon marasa ƙarfi a cikin al'umma. Sannan kuma akwai gina zumunci da haɗin kai tsakanin al'umma, saboda idan kai waƙafi don taimakawa mutane, to za a samu ƙauna a tsakanin wanda ya yi da kuma wanda yake amfana. Sannan kuma daga ciki mafi girma akwai gina addini da gina ilimi da gina tattalin arziki. Ta yaya gina addini? Masallaci in kai kayi waƙafi. In ka gina makarantar haddan Alƙur'ani, kayi waƙafi. Idan ka je kai waƙafin, idan ka sayo ƙur'anai ka kawo masallaci a karanta, kayi waƙafi. Wani ma zai iya zuwa ya gina makeken plaza da yake kawo miliyan 100 a shekara, Sai ya ce ya ajiye shi a matsayin wakafi don taimakon addini. Abinda nake so kawai a nemi masu fita da'awar maguzawa a dinga ɗaukar nauyinsu, wanda suke da ƙwarewa a saya musu babura ko motoci da za su dinga shiga, a sa musu salari suna yi. Ka yi na taimakon addini, ina fata an gane. Ko ka ce a'a, kai ba na musuluntar da mutane kake ba, amma ka yi waƙafin ka gina wani wuri, duk waɗanda suka musulunta a ɗauki ga wani wuri da ka gina ɗakuna a kawo su, a nemo malamai a yi developing wani course, induction ko induction course ne to musulunci. Duk wanda ya musulunta a kawo su, su zo su zauna a wajen su yi wata 3 ana karantar da su musulunci, su fahimci aƙida, tauhidi, su fahimci ibada, sallah da azumi da sauransu, su san tarihin musulunci, a cire musu duk wata shubha da za a sa musu kan musulunci. Sannan kuma lokacin da suke zaune a dinga dan ba su abinci suna ci mai kyau, malaman da suke karantarwa a biya su, bayan sun gama kuma wa'incan a ciki kuma a dinga koyar da sana'a, bayan sun gama a ba su jari, a ce to haza wassalam, in ji mai rubutun wasiƙa. Kaga in kai haka ka taimaki me? Ka taimaki addini kai kaɗai, kai tsaye. Ina fata mun fahimci wannan. To duka wannan kaga za mu iya yin waƙafi saboda wannan. Ko ilimi, mutum ya zo kawai ya fito daga ƙauye, Allah ya taimake shi, shi kuma ya zama ɗan birni, yana birnin warayya, yana karatu, yana aiki. Kowane wata alatiolojinsa mai ƙarfi, mun san wannan course ɗin aiko alatiology ko? Alat ɗinsa mai nauyi, sai ya yi tunanin to amma a ƙauyensu fa akwai yaran da ba sa iya zuwa makaranta. Yanzu duka ƙauyensu akwai mutum 1000 ko mutum 500 ne mutanen ƙauyen, ko mutum 1000 kaza ne a cikin garin, amma duk garin ba su da likita, duk garin ba su da nas ko ɗaya, duk garin ba su da kaza. Sai ce to shikenan, yayi wakafin wani abun da zai dinga kawo kuɗi, da sharaɗin kawai a dinga zuwa ana ɗaukan yara masu basira daga ƙauyen ana kawo su a kusa da ƙauyen akwai wata makaranta private school mai kyau, a nemi yara masu basira kamar guda 5 a kai su su yi karatu mai kyau a sakandare mai kyau, zai biya. In sun gama kuma a biya a ɗauka a ciki a kai su su je su private college of nursing ko ta gwamnati su yi karatu su zama nurses, mata daga cikinsu, maza daga cikinsu su yi kaza. In suka gama a sake ɗaukan wasu gwargwadon abin da zai yi, kuma ya sa sharaɗi, ya sa ƙa'ida cewa tun da abin zai dinga kawo miliyan 10, a karon farko a ɗauki yara kar su wuce mutum 3 ko 4, domin in an samu miliyan 10 ya zama kare zama sama da biyar za a kashe, a kashe miliyan 5, saura miliyan 5 a sake reinvesting ɗinta a sa a kan kuɗin, uwar kuɗin, don kuɗin ya ƙara haɓaka, domin nan gaba ya zama za a iya ɗaukan yara da yawa. Ina fata an gane. Kaga in kai ka taimaka wa ilimi, ka taimaka wa al'umma, ka taimaka wa kaza. Wato ana da buƙatan irin waɗannan abubuwa ɗin da yawa a cikin al'umma. Malamai suka ce shi waƙafi a babin hukuncinsa mustahabbi ne, domin aikin alkhairi ne mai lada. Amma na taɓa karantawa, wato ɗaya daga cikin malamai yake magana, ya ce a ɗaiɗaiku harkar waƙafi mustahabbi ne, amma a matsayinku na al'umma, tunda yana daga cikin abubuwan da musulunci ya zo da su, to kuma wajibi ne a samar da system na gudanar da shi. Ina fata an gane. Amma dai a gurin mutane ɗaiɗaiku ne, wato abu ne da yake mustahabbi wato a yi shi. Kuma yana da hujjoji masu yawa daga Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ɗaya daga cikin ayoyi da malamai suke kafa hujja da shi cikin Alƙur'ani wanda ke da alaƙa da waƙafi shine ita ce ayar da Allah ta'ala ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa samun lada ba, ba za ku taɓa samun kusanci da Ubangiji ba, ba za ku taɓa samun aljanna ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Lokacin da aka saukar da wannan ayan, akwai Abu Talhat al-Ansari, ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mai kuɗi a Madina. Da ya ji wannan ayar ta sauka, Abu Talha sai ya garzaya da wuri, yana jin ayar sai ya tafi gida, ya je samu matarsa. Don ka san in za a yi waƙafi ana shawara da me? Da family ko? Ya je samu matarsa ya ce, baiwar Allah, Allah ya saukar da aya cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. In dai lada kuke so, in dai matsayi kuke so samu, in dai aljanna kuke so, to sai kun ciyar da dukiyar ku wacce kuke so, ba wai dan dago-dago sauran kanzo ba, ko ba haka ba? Eh, ko iya ko dan kanzo ko dan dago-dago, sai ya je hakan nan, sai wanda za a kai, sai an ce kai ya kai je ka zubar da abincin nan a cikin abun nan, sai ya ji almajiri, okay to ga almajiri ma ba shi. Kaga wannan ba cikin mimma tuhibbuna ba ne ko?
Yawa, to cikin wanda kake son an zuba maka abincin, ga kaza, ga ƙamshi na bugawa, ko ƙamshi na bugawa, ga abun nan, sai ka ja ce a taimaka, sai ka ce to zo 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 saurayi, sai ka wannan cinyan kazan sai ka bankara shi, sai ka karya, ka ɗaura biyu ka sa masa. Min ma tuhibbuna kenan, ko ba haka ba? To ana saukar da wannan ayar, ya zo ya samu matar sai ya ce ga abin da Allah ya saukar, ni kuma duk cikin dukiyata abin da na fi so a dukiyata babu kamar lambuna da nake da shi Bairuha, wanda ke kusa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, opposite din, wato na daura da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina. Wato lambu ne mai kyau mai tsada, na yana da ruwa mai sanyi mai daɗin sha, na da inuwa mai kyau, akwai wuraren shaƙatawa da hutawa da yawa a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa yakan je wani lokaci musamman ya je ya zauna ya ɗan ci kayan marmari ya huta a wajen. Kaga ai babban wuri ne ko? Ya ce to babu abun da nake so cikin dukiyata kamar wannan, amma baiwar Allah ki sani na yi niyyar zan ba da shi waƙafi, sadaka fi sabilillah. To ka san mata suna da kirki, suna da son alkhairi wallahi. Ta ce masa to ka san abin da zan gaya ma? Eh, kar ka tsaya ka ɓata lokaci shaidan ya sa maka shakku. Wal fauru, da gaggautawa, maza maza ka tafi gun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka je kar ma ka tsaya wani ɓata lokaci. Bata fara tunanin to wannan gonan in to ya batun gadon mu, ko ba haka ba? Eh, bata fara tunanin abun nan ba, kawai ta ce maza maza je ka don gadon lahira ya fi kowanne. Ya tafi, yana zuwa ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi, abun ya bashi mamaki. Wannan ɗin ka iya ɗauka ka bayar a zuciya, watakila abun da annabi sallallahu alaihi wasallam, domin abun da ya faɗa shi zai nuna maka haka. Ya ce bakhin bakhin, ikon Allah ko ikon Allah, zaka malun rabih, dukiya ta yi albarka, zaka malun rabih, dukiya ta yi albarka, zaka malun rabih. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukiya ta yi albarka. Ya ce masa to shikenan ka je ka yi, amma ka sanya ta sadaka waƙafi ga danginka da kaza kaza. Wanda wannan yake nunawa cewa idan za ka yi waƙafi kar ka manta 'yan uwanka da suke da buƙata. To kaga wannan shine asali, wato na daga cikin dalilin waƙafi a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, ba a yin waƙafi da dukiya wacce take ta riba ko dukiyar haram, domin duk dukiyar da take ta haramun ba taka bace, in kai ma baka da ladanta. Ina fata an gane, tunda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Wannan dai a taƙaice shine abin da ya shafi wato waƙafi. Ba zan tsawaita ba akan hujjojin waƙafi, amma dai malamai sun yi, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi ijma'i akan wato shar'antuwan waƙafi. Domin abin da ya tabbata shine dukkan sahabbai, ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa, Jabir ibn Abdullah yake cewa babu wani cikin sahabbai da yake da halin yayi waƙafi face sai da yayi. Duk wanda yake da hali cikin sahabbai to yayi waƙafi. An ruwaito waƙafin mutane da yawa cikin sahabbai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi waƙafi ba ɗaya ba ba biyu ba, yayi waƙafi na addini, ya gina masallaci ko yayi waƙafi na dukiya, akwai gonakansa guda 7 da ya bayar, yayi waƙafin kaza, yayi waƙafin kaza, yayi waƙafin kaza. Haka sahabbai, Sayyidina Abubakar yayi, Sayyidina Umar mun ji nashi, Sayyidina Uthman yayi. Shahararren waƙafin Sayyidina Uthman wanda yake lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka koma Madina, aka ce wato aka tambaya, wato ya zama lokacin da suka koma Madina ana wahalar ruwa, kuma iya inda ake samun ruwa wata rijiya ce guda ɗaya, ita ce mai asalin ruwa, kuma ta wani Bayahude ne. Me ya sa musu tsada kuma yana sa musu sharuɗa ba sa iya samu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, mafita akan wannan shine a samu wani ya sayi wannan rijiyar, yadda musulmi za su iya saya ma da sauƙi, ko ba haka ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shelanta wa sahabbai waye zai sayi wannan rijiyar, sakamakon sa ya koma aljanna, ya samu direct entry admission into Firdausi, ko ba haka ba? DE ko? Ana faɗin haka sai na Usman ya je ya ce ya Rasulullahi an gama. Ya je ya samu Bayahudin nan, ya ce masa zan saya. Bayahudin da yake bai da kirki, sunan rijiyar Bi'ir Ruma, Ya ce ba zan sayar maka ba. Suka yi ta bugawa. Ya ce zan sayar maka rabi. Rabin rijiya aka rama kallahu. Ya ce nawa? Ya sa farashi mai mugun tsada. Sai na Usman ya ce na saya. Ya ba shi kuɗin. To ya rabin yake? Shine yau kai kake da yancin ka juya ta, ka sai da ruwanta, gobe kuma ni shi ba Yahude kenan. An gane? Sai da Usman ya ce to ba damuwa. Ba Yahude ranansa ya sa ya yi tsada, sai ranar sai da Usman sai ce jama'a bismillah, wa man taraka bati siddan fa huwa jahilun, hadisin malam Bahaushe, ko ba haka ba? Ko zo kowa ya ɗiba kyauta. Sai mutane suka ce to me za mu wahala kanmu? In ranar sai da Usman sai kowa ya cika drum ɗin gidansa da waye waye, washe gari sai mutum ya gaba kowa. Ƙarshe dai sai kai Usmanu zo mana mu gyaro ta. Ya sayar masa. Sayyidina Usman ya ce ya ajiye ta waƙafi fi sabilillah. A jikinta, a ɗan gefenta akwai ɗan fili, akwai ɗan aka dasa ɗan bishiyoyin dabino waye da sauransu. Ana moranta, ana meye dukiya, abu yayi ta haɓaka, yayi ta bunƙasa, shekara 100, shekara 1000, na fata an gane. Yanzu haka idan ka je Madina, a kusa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, zaka ga hotel da sunan Sayyidina Uthman. Ko wanda ya je ya gani? Uthman bin Affan waqaf. Wannan rijiyar ce da yayi ta yi transforming ta zama wannan. Har yanzu ana samun ladan. Ina fata an gane. Wannan shi yake nuna maka in kai waƙafi zaka daɗe. Don Allah wannan akwai ranar da za ta tsaya? Alat ɗin da yake samun ladan ai kamar inda yana yawa da a ce sai a ce ya masa yawa, ko? Ina fata an gane. Wannan shi yake nuna ma in kai waƙafi da kyakkyawar niyya zai iya wato daɗewa. Don haka sahabbai sun yi waƙafi, kuma wanda suka biyo bayan su sun yi waƙafi. Bari mu yi magana akan abin da ya shafi rukunnan waƙafi, wanda yana da matuƙar muhimmanci, tunda muna magana ne akan ƙa'idojin waƙafi, so muna magana akan abin da ya fi alaƙa da ƙa'idoji ɗin sosai. Daga cikin rukunnan waƙafi akwai abin da ake cewa alwaƙif, shi wanda zai yi waƙafin shi ne na farko. Ina fata an gane. Waye ne zai iya yin waƙafi da waƙaf dona ko? Musulmi, baligi, mai hankali, ‘yantacce ba bawa ba, kuma wanda ya yi da kansa ba tilasta masa aka yi ba. Ina fata an gane. Idan musulmi, idan mutum ya yi waƙafi, na'am, wasu suna maganan cewa wanda ba musulmi ba zai iya bayar da waƙafi, sai dai kamar yadda muka sani cewa bai da lada a kiyama, ko ba haka ba? To idan kai wanda zai waƙafi sai ya zama baligi kuma mai hankali, saboda shari'a ba ta ɗora hukunci akan marar hankali. Ina fata an gane. Sai wanda yake da hankali, shi ma wanda bai balaga ba saboda bai mallaki hankalinsa ba ne. To sannan ya zama ba bawa ba ne, domin bawa da shi da abin da ya mallaka duk mallakan mai gidansa ne, ko? Sai kuma ya zama ba tilasta maka aka yi ba, kai ne a karan kanka kai waƙafin. Ina fata an gane. To wannan sannan abin da yake da alaƙa da shi mai waƙafi, ya zama ya yi waƙafin ne a lokacin da yake cikin lafiyarsa, yana cikin ƙoshin lafiya, ba lokacin da yake gadon asibiti yake ganin zai mutu ba. An gane? A wannan lokacin malamai suka ce a'a, to musamman a kamar yadda zo a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin Sa'ad, cewa to in a irin wannan lokacin ne to akwai sharuɗan da shari'a ta saka. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan wajibi ne ya mallaki abin da yake son yin waƙafin da shi, ma'ana ya zama kana da cikakkiyar mallaka, ba kokwanto dangane da mallakar. To ya za a yi idan ya zama ni da kai muke muna da joint ownership ko a dangane da abun? To a irin wannan lokacin idan mutum biyu ne suke da mallaka, kaga ɗaya ba zai ce yayi waƙafinsa duka ba, ko? Ba zai yiwu ba, sai dai ya zama yayi, sai dai a raba, ya ɗauki ɓangaren sa ya waƙafi. In ka masa magana ya ce maka ya sayar maka sauran ka biya shi, nan ma dai ya zama naka kenan, zaka iya yin waƙafi. An gane? Amma duk abin da ya zama mallakar, wato akwai collective mallaka, to mutum ɗaya shi a karan kansa kawai ba zai ɗauka ya ce ya yi waƙafinsa ba. To wannan dai kaɗan ne daga cikin abubuwan da suke da alaƙa da akwai bayanai da details da yawa da malamai suka bayar, wanda in an karanta littattafan da musamman a Ina ga musamman a littafin da na yi, Waqf for Beginners, gaskiya na yi bayani mai faɗi, na kawo bayanan malamai, in kaza ne to kaza, in kuma kaza ne ga yadda za a yi. Rukuni na biyu shine suwa sai masu amfanuwa da waƙafi, shine abin da ake cewa al-mawqufu alai, shi wanda zai benefitin daga waƙafi. Su waye ne ake iya waƙafi? Za ka iya yin waƙafi ga mutane, za ka iya yin waƙafi ga dabbobi, tunda wasu sun yi waƙafi don ciyar da dabbobin da ba su da masu su. Za ka iya yin waƙafi don ciyar da tsuntsaye ma, ina fata an gane. Za ka iya yin waƙafi don wani al'amari na rayuwar al'umma, ba wai mutane kai tsaye ba. Misali, mutum ya yi waƙafi, a tarihi an yi waɗanda suke yin waƙafi don dashen bishiyoyi. Za ka iya yin waƙafi don fentin gari ya yi kyau, duk inda aka zo aka ɓata sai a yi fenti, ko duk wannan za a iya yi, kaga duk ana iya yi. To amma dai masu amfanuwa da waƙafi mafi yawa, karon farko wanda ake so a yi wa waƙafi, kaga su ne waɗanda suke shiga ajin, suke cikin ajin mabukata, kaman fakirai, kaman dangi ma za ka iya yin waƙafi saboda danginka, kaman ɗaliban ilimi, almajirai, ko ba haka ba? Ana ta cewa suna bara suna kaza, sai ka ce to shikenan su zauna a wuri ɗaya, bari ka gina musu gida, almajirai ko bari ka gina musu ɗakuna, kuma ka yi shagunan da suke kawo kuɗi, kuma ka yi gonan da ake noma a basu abinci. Ba shikenan musu yi ta karatun Alkur'ani, kai ma su yi ta maka addu'a. Za ka yi waƙafi saboda malamai. A tarihi abin da ya tabbata shine, wato da yawa daga cikin abin da ya taimaki malaman musulunci a baya suka yi intaji, suka fitar da ilimi, suka yi productivity intellectually, shine kasancewan akwai waƙafi da yake riƙe da su, suna da independence, ba sa ƙarƙashin gwamnati. Da haka za su iya faɗa wa gwamnati gaskiya, za su iya faɗa wa kowa gaskiya. Shi yasa ko lokacin mulkin mallaka, Turawa sai suka lura waɗanda suka fi tsayawa suna challenging ɗinsu, cikinsu akwai malaman addini. Suka ce to shikenan a dakatar da salarin su mana, a toshe hanyar samun kuɗinsu. Suka gane ai daga waƙafi ake riƙe da su. Ba irin yadda muke ba ne mu a zamaninmu, in aka ce wannan malamin addini ne, shikenan kawai muna jiran wai ya zo ya yi bara ya samu, muna jiran mu dan san masa dan 10,000, 20,000. Tsari ya kamata a ce muna da shi. Masallatanmu ba mu da tsari. Sai a ce ga liman nan zai zo ya yi sallah, zai yi abin nan, zai yi waye waye, mutane suna zai zo masallaci, idan ya makara kowa zai ta surutu, ko ba haka ba ne? Me yasa liman yayi latti? Liman din kuma yana zuwa daga wuri kaza, kuma kai ka san mai yana tsada, kuma kai baka bashi ₦10 kuɗin salari ba, kai baka yi kaza ba, kuma yana da mata, yana da yara za su ci abinci, kuma sai ya hana idon su bacci da daddare ya karatu kafin ya zo shi maka inna alhamdulillahi da safe, ko ba haka ba ne? Kuma ran da zai zo ran Juma'a ya hau minbari ya yi huɗu ba, ka san awa nawa yake buƙata kafin ya yi bincike, ya yi leƙe-leƙe, ya zo ya yi research abin da zai zo ya faɗa maka da minti 30. Duk wannan ba ruwanka. To wani tsari kai, ina fata an gane, da za a kula da shi? Waɗanda ba mu ba, wallahi ka je ka ji nawa suke biyan shugabanninsu a wajen abin nan. In kai haka sai ka samu yanci na cewa limamin ka zai zo ya gaya maka abin da ya dace, zai maka risa littafi da zai saya. Za ka ga malami yana batilin, yana so ya saya duk ina abin da ya samu, zai je shago na wani littafi, a ce masa wannan volume uku ne, ₦300,000, 200,000, 30,000, 50,000. Dole ya saya ya karanta ya yi kaza. Duka ana buƙatan, wato kaga za ka iya yin wakafi saboda irin waɗannan abubuwan. Kuma in kai haka ba wani abu ne da za a ce wato ka saɓa wa tsari ba, hasali ma ka yi haka da ka taimakawa harkar addini. Don haka za ka iya yin wakafi kamar da na faɗa, ka ayyana masu amfanuwan, ko kuma ka yi ba tare da ka ayyana wato masu amfanin ba, masu amfanuwa da shi ba. Daga ciki akwai ita dukiyar da ake yin wakafin, shine ita ce rukuni na uku daga cikin rukunin wakafi. Dole dukiyar ta zama dukiyar halal kuma mai tabbas, dukiyar da ka tabbata akwai ta ta halal. Kuma kana iya yin wakafi da kuɗi, kana yin wakafin kadara ko wakafin hannun jari. Da haka dukiyar da za a yi wakafi na yi bayani akan wannan. Sannan ba a iya yin wakafi da abubuwan da suke saurin lalacewa, suke karewa da wuri, kamar yadda shi ma na yi bayani. Ana yin wakafi, wato mutane da yawa suna iya haɗuwa su yi wakafi, shi ake cewa alwaqful mushtarak. Mutum wato ana da wata matsalar da ake son magancewa, Kuma ana buƙatar miliyan 30 ko ana buƙatar naira 30,000. Mutum kai kuma ba za ka iya bada 30,000 ba, za ka iya bada 5,000, wani ma ya kawo 3,000, wani ya bada 1,000, sai a haɗa sai a yi shi kenan gwargwadon shiyanka a ciki na gwargwadon insha Allahu ladar da za ka samu. To wannan duk yana ciki. Daga cikin rukunan waƙafi akwai shi kuma siga, wanda wannan yana da matuƙar muhimmanci, shine wato sigan waƙafin. Dole ne a bayyana sigar waƙafi ƙarara, ka faɗi na yi waƙafin wannan saboda kaza, ko na saka wannan a matsayin waƙafi. Hanyoyin da ake bi, kamar misali ka ce na yi waƙafin gidana mai lamba 203 misali a layin kaza don marayu. Kar ka ba da vague abu, ko na yi waƙafin gidana don marayu, wani gida, ko ba haka ba? To kaga dole a ayyana menene. Sannan ana iya tabbatar da shi ta hanyar aiki, ba ta hanyar rubutu faɗi kaɗai ba. Wato kamar misali mutumin da ya gina masallaci, dama na cire masallaci waƙafi ne, in je kai masallaci waƙafi ne. Don haka idan kai masallaci sai ka zo ka tara mutane, sai ka ba da kiɗin masallacin wa liman, aka naɗa limami, aka zo aka yi sallah, daga an yi kabbara an yi sallah sau ɗaya a ciki, to shikenan ba naka ba ne, sunansa me? Waƙafi. Na fata an gane. Saboda me? Saboda ya aikin da kai, ko baka ce jama'a na ba da wannan a matsayin waƙafi ba, ya riga ya zama waƙafi. Ina fata mun fahimci wannan. Don haka siga za ta iya zama a baki, za ta iya zama a rubutu, za ta iya zama a aiki. Amma abin da ya fi shine a rubuta, musamman ka samu lauyoyi. Ina fata an gane. A yi rubutun waƙaf deed, a sa ƙa'idoji, a yi waye-waye, a rubuta sai ka bayar. In wani waƙafi ne da za ka iya yi babba, za ka iya yin registering foundation misali, ko ba haka ba, a samar da trustees a yi. In kuma za ka ɗauki wata, akwai wata ƙungiya da ta shahara da take kula da waƙafi, ka ɗauka ka bata, duk ana iya yi. Allah ya mana muwafaka. Na ga ana ta duba lokaci don lokacin ya ja ɗin kam. To abubuwan da yawa kamar da na faɗa, babin waƙafin yana da faɗi gaskiya, kuma muna da minti 10 ne kaɗai. Bari in yi a gurguje magana akan kashe-kashen waƙafi, duk da cewa a cikin maganar da nake yi na ɗan yi magana akan wani ɓangare nashi. A cikin bayani na dai za ku fahimci na ce za ka iya kasa waƙafi, za a iya karkasa waƙafi ta ɓangarori daban-daban. Kaga ta wani ɓangaren za a iya kallon sa a matsayin restricted and unrestricted, ko? Kaga wannan kashe-kashe ne. Zai iya zama muƙayyad, zai iya zama mutlaq, zai iya zama wanda an ayyana irin amfanin da ake so a yi, zai iya zama kuma wanda mai ba da waƙafin bai ambata ba. To amma kana iya kasa shi kuma wato ta bisa yadda ake amfanuwa da shi, irin kalan amfanin da yake bayarwa. To a wannan babin zai iya zama shi ma kashi biyu. Akwai waƙafi na kai tsaye, waƙafin da yake ba da amfani na kai tsaye shine direct waƙaf. Wanda ya yi waƙafin masallaci, kaga kai tsaye ake amfani da mai da asali da asset ɗin waƙafin, ko? Ina fata an gane. Wanda ya tona bohol ya ce mutane su sha ruwansa, ko ya tona rijiya ya ce ya bayar waƙafi mutane su sha ruwa fi sabilillah, kaga wannan ma yana ba da direct benefit. Ina fata an gane. Wanda ya lura a anguwansu, ka san muna da wani abu na sha lura, sai ka ga wata anguwa malam mutane suna wucewa da motoci, irin sabbi sabbin anguwannin na irin a garuruwanmu, ana wucewa da motoci, ana wucewa da mashina, ana yin kaza kaza, gurin ya cika fa, amma babu gada. Idan aka yi ruwa sai ka ga mutane kamar motoci 30, 40 suna jira wai ruwa ya gama wucewa sai su zo su wuce, saboda mai babu yar gada.
A Gombe ne ko?
Eh, ni na gani a Gombe, kuma na gani a wasu garuruwan. Ina fata an gane. Irin musamman sabbin anguwanni haka suna ta jira, wanda da za su zo su zauna su ce to shikenan kowa ya kawo naira dubu kaza sai su yi yar gada, ko ba haka bane? To sai ka zo ka ce a to bari ka yi waƙafin gada, ko ba haka ba? Sai kai wannan, kaga wannan waƙafi ne mai bada amfani kai tsaye. Ina fata an gane. Ko makarantar da kai kace ita ma fi sabilillah, ko rijiya da dai sauran abubuwa. To zai iya zama kuma waƙafin abin da yake kawo kuɗi, wanda ita kadarar tana nan amma tana kawo kuɗi, kuɗin shi ne ake amfani da shi wajen taimakawa ko addini ko al'umma. Ina fata an gane. Wannan shine investment waƙaf. To wannan shi ma yana da kyau.
Ka gina gidan haya ko shagunan haya ko motar haya ko kai gona mai ba da amfani, sai ka ce to amfanin da take haifarwa a dinga raba wa mutane ko a sayar kuɗin a dinga ba wa jama'a ko? To wannan kaga yana wato waƙafi ne wanda zai taimaki al'umma ta hanyar abin da yake haifarwa na kuɗaɗe. Wannan yana daga cikin waƙafin da aka fi yanzu a duniya, wanda shine yake taimakawa mutane, domin in zaka ba da scholarships da wannan zaka yi, in zaka yi kaza zaka haɓaka tattalin arziki, zaka ba da capital jari, zaka yi waye-waye, duk zaka iya yin wannan. Duk da cewa ana kuma akwai wanda suke gina manya-manyan jami'o'i misali, ya zama kuma jami'o'in suna da hanyoyin kuɗin shiga da aka yi na waƙafi, wanda kuɗin shigan su suke riƙe jami'ar, mutane suna zuwa suna karatu free ba tare da sun biya wani abu. Sannan ana iya kasa waƙafi bisa masu amfanuwa da shi. To wannan shine mafi shahara, shine waƙafin da kai za ka iya yin waƙafi don iyali, shine abin da ake cewa alwaqfu dhurri ko alwaqful ahli. Maimakon karon farko da ka zo sai ka ce to a danginka ka ganin sun fara yawa, kuma akwai yara ƙanana masu tasowa, wannan suna zuwa makaranta, wannan suna kaza, wannan sun kusa aure, ana samun wanda auren ta ya mutu, ta zo ta rasa inda za ta zauna, ana waye. Sai ka ce to kaga bari mu magance wannan matsalan. Maimakon duk wanda ya tashi a zo kai ta tunanin ya za ka yi, sai ka je sai ka gina wani abu wanda yake kawo kuɗi, ko ka sai hannun jari, ko musamman ka gina shaguna ko plaza wanda yake kawo kuɗi, sai ka sanya kwamiti mai inganci, ina fata an gane, na trustees, kila ma ka yi rijistarin ɗinsa a matsayin abin nan foundation ko wani abu makamancin wannan na familinka. Sai ka ce duk yaron kai restricting a karon farko, duk yaron da zai je makaranta a biya masa school fees, a yi masa, a saya masa littattafai, a yi kaza. Ina fata an gane. To wataƙila yanzu kana da ɗan sauran ƙarfi, kana iya samu yanzu, sai ka ce to za ka yi hangen nesa da kai, sai ka ce duk abin ba za a fara taɓa wannan ba sai bayan shekara 3, amma yanzu bari kai ta tura yaran nan da shekara 3, duk abin da yake kawowa kana sawa, wataƙila yana ƙara faɗaɗa. Ina fata an gane. Ta yadda lokacin da ka dawo kansa a matsayin waƙafi zai iya ɗaukan nauyin kaza, zai iya ɗaukan nauyin kaza. Idan income ɗin ya ƙaru ya fi ƙarfin kuɗin registration, sai a haɗa da kuɗin littafi. In ya ƙaru ya fi ƙarfin kaza, a haɗa da kaza ko? Nan zuwa gaba to yaran da suke sakandare za su koma jami'a, wataƙila sai ya ɗan fi tsada, to nan ma za a yi. In yanzu in abun ya faɗaɗa ya fi ƙarfin wannan, ko yaran da suke karatu sun ƙare, sai ka iya haɗawa wataƙila da lafiya. Ina fata an gane. Ko ka ce kai abin da za ka yi shine ka yi wani gida, wani ɗan apartment ne mai ɗan ɓangarori kamar guda kaza, wacce auren ta ya mutu ko wanda ta yi meye meye za ta zo ta, ko mijinta ya rasu, za ta zo ta ɗan zauna a wajen zuwa wani lokaci har lokacin da za a yi kaza. Ko saurayin da ya aure a cikin familin, akwai ka'ida cewa to duk yaron da ya yi digiri ka je ka yi karatu tukunna, kuma sai ya haddace izu aƙalla 10 nan ya dage ya, ko ba haka ba? Duk wanda yake da hadda izu 20 kuma yake da digiri, to idan ya zo ya yi aure, to ya zo ya zauna ga gida lafiyayye ya yi shekara 5, amma fa ya yi ƙoƙari ya yi nashi kafin shekara 5 ɗin nan ta ƙare. Waƙafi ne, ina fata an gane, ka yi taimako. To irin waɗannan abubuwan za ka iya yi don taimakon wato to akwai kuma alwaqful khairi. Shi alwaqful khairi shine waƙafi na taimako amma ba na family ba, wanda ya shafi kowa. Ina fata an gane. Bambancinsa da wancan, wannan kayi don familinka ne, wannan kuma kayi don al'umma. Ka ce za ka magance matsalar rashin likitoci ko rashin lauyoyi in wannan shine buƙatar al'umma, ko ka ce za ka yi waƙafi don taimakawa ma wato jariran da ba sa samun madara su sha, ko ba haka ba? Ko ka yi waƙafi don taimakawa ya waɗanda suke da matsalar ciwo kaza da ba a samun maganinsa sai an yi aiki, kai ka ce ka yi wannan. Ko ka zo ka ce a garinku mutane suna biyan kuɗin dialysis 50,000, kuma sai sun biya kuɗin mota sun je wani gari saboda babu injin ɗin a garin, sai ka je ka sayo mashin ɗin ka kawo garin asibiti, sai ka ce waƙafi ne ka ajiye. Na fata an gane. Sai ka ce amma ka'idar ita ce in ana yi 50,000 a can, kai wannan a yi 20,000 20, a buɗe akawun 20 a dinga sawa saboda maintaining ɗin injin mashin ɗin, ko? Kaga mutane sun samu sauƙi. Ko kuma ka ce to shikenan a yi fi sabilillahi, amma asibitin kuma sai su nemi yadda za su yi in ya ɓaci su gyara, ko ba haka ba? Da sauran duk yadda mutum zai yi. Wannan shine. Akwai kuma waƙafi mai fiska biyu wanda ya haɗa wa'innan guda biyu. Sannan kuma akwai alwaqfu dini, shine waƙafi na addini.
Kamar yadda mun yi bayani a kansa cewa kai waƙafi specifically don taimakon ayyukan alkhairi. To ina ganin dai kamar dai mun ɗan yi bayanin da an ɗan fahimci wasu abubuwa dangane da ƙa'idojin waƙafi. Ina ga babu laifi mu tsaya a nan. In akwai wato masu tambayoyi, ko in akwai tambayoyi ko wani ƙarin bayani da ake buƙata, sai mu tsaya a kansa. Amma dai mu sani cewa waƙafi gaskiya yana da faɗi, kuma wani abu ne da insha Allah idan muka ɗauke shi zai taimake mu sosai wajen magance matsalolinmu masu yawa a cikin al'umma. Bai kamata a ce a nan da shekara ɗaya a cikin wanda suke masallacin nan, nan da shekara ɗaya biyu akwai wanda har zai kai shekara ɗaya ko biyu ko uku bai yi wani abu na waƙafi ba, ko da ko waƙafin dasa bishiya ce, ko ba haka ba, mutum ya yi saboda dai ya samu ladan wannan abu mai amfani. Allah ta'ala ya mana muwafaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Magana dangane da abin da ya shafi waƙafi. Tambaya ta a nan shi ne, idan mutum zai waƙafi wanda zai gudanar da shi tun yana raye, da bambancinsa da wanda zai waƙafi na wasiya, misali ya ce daga cikin abin da ya bari kaza, ya faɗi wani specific abin da za a yake so bayan bayi da rai a ci gaba da gudanar da shi. Shi wannan ɓangare na wasiya ɗin, wasiyan wakafi, shi kuma na so malam da ɗan ƙara man haske kaɗan a kai bambancinsa da wakafin da mutum zai gudanar yana raye. Jazakumullahu khairan.
Da yawa wannan ya riga ya kuri za ka
Tambaya ta a nan ita ce dangane da makamanciyar tambayar da gawarta malam yayi ne.
Kar ka maimaita ka naka.
Kamar ni yanzu ina ɗalibi, ina da karatu kuma ina amfana da su. Idan na ce na yi waƙafin su, amfanin zai datse, zan ɗauke su watakila in ba da su a makaranta ko a masallaci. To zan iya riƙe su amma in bar su a matsayin wasiya bayan Allah ya karɓe ni su zama waƙafi a kai su makaranta ko inda ake da buƙatar su? Shine tambaya.
Yanayin da muke ciki yanzu, kaman waƙafi ya zama kaman sabon abu ne yanzu a gurin mutum da ba a saba da shi ba, sai yanzu ne ake ɗan farfaɗo da fahimtar mutane a kan shi. To idan mutum ya tsinci kanshi a guri inda ba a fahimci ma'anar waƙafi ba kuma ba ma a saba da shi ba, so yana so kuma ya waƙafi wanda zai bari. Wa'anne mutane ne ya cancanta ya danƙa ma wannan waƙafin? Shin zai danƙa su a hannun kamar family nashi ne ko zai danƙa shi a hannun wasu malamai ko wani ɓangare haka na al'umma? Salamu alaikum.
Duka tambayoyin da aka yi masu wahala ne, ba masu sauƙi. To, 'yan bola masu aikin kamar 'yan bola jari ko masu zuwa suna tsitan abun ɗin bola a baban bola, yawa baban bola ko?
Baban bola.
To wannan wataƙila sai mun yi tunani, saboda na farko dai su sana'a su ce, wanda asali sana'a ce wacce ta halatta su yi, ko ba haka ba, su je su ɗauki abin da za su yi su sayar. Kuma idan ya zama suna cutarwa, to za mu tambayi kanmu a kai, shin ya tabbata suna yi ko ba haka ba, ko kyautata zato muke yi ko kaza ko kaza. Idan har suna yin abin da yake na cutarwa, sai mu ga akwai da za a dakatar da su su ci gaba da sana'ar ba tare da sun cutar ba. Saboda a shari'a kullum matakai ake bi wajen magance matsala. Saboda the moment kuma ya zama an raba su da wannan sana'an, to sun zama ma kenan ba su da abun yi, to nan ne za su fi zama matsala a cikin al'umma. Ya za mu yi misali mu tsaftace musu sana'ar, ya zama suna yin ta tsakani da Allah ba tare da cutar da mutane ba ta hanyar ɗaukan bayanai. Ban san yaya suke yi ba, suna shiga ne wuraren da ake zubar da shara ko?
Wajen dustbin da suke na ƙofan gida, ƙofan gida.
Dustbins da ake tarawa ko na ƙofar gidajen mutane. Alabar shi za mu iya mai da shi misali cewa mu a tsarin anguwar ba za su yi a wajen ba sai an tattara an kai shi santan da kowa in ya kai ya zuba sannan su duba misali.
Da sauransu. Wannan wani abu ne gaskiya da community za su zauna su yi tunanin solution a kansa. Ba na tunanin wani abu ne da yake buƙatar wani abun daban ba irin wa'innan community efforts ɗin ba. Alabar shi ba laifi ba ne hatta a yi musu trainings da wasu abubuwa da za su wayar da kansu kan abun da ya dace. Wallahu alam, ba abu ne da na taɓa yin tunani a kansa ba, don haka maybe shawarwari na akai su zama takaitattu. MPD, Muslim Professionals in Da'awa, lallai ina da masaniyar cewa ayyukan da suke yi kuma abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci, kuma ina da masaniyar cewa suna ma yin ƙoƙarin samar da tsari na managing ɗin waƙafi mai kyau ƙarƙashin MPD saboda kula da irin wa'annan. Da haka duk wanda zai iya ba da gudumawa a wannan abu ne da yake da matuƙar wato muhimmanci. Wannan ya yi tambaya dangane da yin waƙafi a yanzu da kuma wasiyar waƙafi. Abin da malamai suke faɗi dangane da waƙafi shine duk lokacin da ka yi alkawarin yin waƙafi, to bai zama waƙafi ba. Ina fata an gane, bai riga ya zama waƙafi ba sai ran da aka riga aka yi sealing ɗin waƙafin a rubuce ko kuma a faɗa, wato a maganance aka faɗa cewa yanzu wannan ya zama waƙafi. Har suna maganan cewa wanda ya ce wannan dukiyar tawa in na dawo Makka ta zama waƙafi, to kaga ba waƙafi ba ne kenan. Wasu malaman suka ce wannan sharaɗin bai yi ba, ko kuma ba wai bai yin ba, amma dai ba za idan bai dawo Makka ba, in ya je ya rasu, kaga ba za a zo a ce yayi waƙafi ba. Ina fata an gane. To duk irin wannan shi yasa ake maganan siga ta zama very clear cewa an yi waƙafi, babu sauran shakku a kansa. Amma wasiya, mutum zai iya yin wasiyar a yi waƙafi daga dukiyarsa, amma da sharaɗin cewa wasiyar kar ta wuce kashi 1/3 na dukiyar, domin ba a yin wasiya da abin da ya wuce kashi 1/3 na dukiya. In kuma aka yi wasiyar akan abin da ya fi kashi 1/3, to idan aka zo za a yi ne kawai za a aiwatar da kashi 1/3 ne na dukiyar. Na fata an gane. Alabar shi sai fa in su magada suka ce sun yadda a yi sama da haka, to dama zun su ne ake kiyayewa, to wannan babu laifi za a yi. Don haka abin da ya fi in mutum yana son yin waƙafi shine yana da hali a lokacin ya yi. In kuma misali kamar gidan da yake ciki ne, ko babu laifi mutum ya ce na yi waƙafin wannan gidan nawa, ya rubuta, ya yi siga, ya yi komi, ko kuma wani asset ɗinsa da yake wuri kaza, ya sa sharaɗin cewa wannan gidan ko wannan gidan hayan waƙafi ne fi sabilillah, amma a cikin tsarin waƙafin sai ya rubuta ni ne zan dinga karɓan kuɗin hayan ina amfani da shi, ni zan ci moriyan waƙafin daga ran har na mutu, daga ran da na mutu sai a bawa wasu wani kaza. Babu laifi kai haka, an gane? Babu laifi mutum ya haka, ma'ana dai kare wani abun da za a samu ambiguity da za a zo a samu matsala. Wallahu a'lam. A waƙafi da waƙafin littattafai, shi ma dai abin da zan iya faɗi a kai, mutum zai iya cewa ya yi wasiyar cewa littattafansa idan ya mutu a kai su wuri kaza a matsayin waƙafi, babu laifi a kai akan haka. Kuma yawanci gaskiya yana ɗaya daga cikin abun da yake da kyau a dinga yi, saboda galibi littattafai, galibi mutumin da zai littattafai, in kaga book, in kaga library, to za ga abu ne da aka yi shekara 20, shekara 30 ana gina shi, carefully selected littattafai ne a ciki. Ina fata an gane. To duk duniya za ka samu babu wanda yake da wannan exact irin wannan collection ɗin. To yawanci mutane idan suka rasu sai ka samu 'ya'yansu ba su ɗauko irin hanyar son karatunsa ba. In ma sun ɗauko, Awwalu yana son karatu, Salisu baya so. Ina fata an gane. Wance ba ta so, wance na so. To ya za a yi? Idan aka zo sai a ce a raba littattafan gadon wannan an bashi. Akwai wani babban malami a Gombe, muna magana, ya ce shi abin da ya dame shi, ya ce akwai littafin da ya daɗe yana neman sa, ya tura Kano, ya tura ina, babu littafin.
Yana zaune kawai wani ya kawo masa volume 3 na littafin na sayarwa. Wai da aka zo raba gado, an ba wannan volume 1, an ba wancan volume kaza. Ina fata an gane. Kaga an cuci ilimi, an wargaza wani da aka ba masu karatu ba ne. To kaga wannan abin da kai, abin da mutum yayi, ko ƴaƴan yana da kyau su gane cewa littafi ba abin da ya kamata su karkasa shi haka ba ne. Na fata an gane. Ko da an raba gado, in yayi mistake din bai faɗi haka ba, to ya kamata da sai su haɗa su, su kai shi wani wuri a ajiye shi a matsayin waƙafi ga mahaifin, mutane su karanta su amfana. Wallahu alam. Waƙafi versus sadaka jariya. To bambancin su, ina ga for the purpose of abin nan za ka iya cewa babu bambanci, ba bambanci tsakanin su, saboda hadithin da ake kafa hujja da shi akan waƙafi, hadithin da ya maganan sadaka jariya ne. Na'am, wasu malamai suna ƙoƙarin kawo tattaunawa mai tsawo, amma dai ina ga mu tsaya akan cewa abu ɗaya ne a wannan karon, a wannan babin, insha Allah. Allah ya mana muwafaka. Su waye za ka ɗauka, zuwaye za ka danƙa wa waƙafi ko? Na'am, waɗanda za ka Shi ne kuma yake da alaƙa da wannan management ɗin waƙafi.
Shine yake haɗe da wannan.
To akwai hanyoyi da yawa da ake managing ɗin waƙafi. Wasu in sun yi sai su yi managing da kansu. Ya yi waƙafinsa kuma shi yake managing, ya gina makaranta kuma shi yake kula da kayansa, ya yi borehole shi yake kula da kayansa, ya yi kaza shi yake kula da kayansa. To matsalar wannan ita ce za ka samu akwai buƙatar lokaci da ƙwarewa akan kaza da sauransu da wataƙila kai kaɗai ba za ka iya samu ba. Ina fata an gane. Kuma ran da ya rasu sai a rasa ya management ɗin da ya zama. To akwai wanda kuma yake akwai tsari na masu yin kwamiti kawai haka wanda suke gudanarwa, wanda shi ma wataƙila a cikin kwamitin akwai ƙosawa da gajiyawa zuwa wani lokaci, tunda a waƙafi ba abu ne da ka yi shi yau, wataƙila za ka yi shekara 30 nan gaba a rayuwa kai ma kafin ka rasu. To amma akwai kuma wato hukumomi na gwamnati da suke kula da waƙafi a jihohi da yawa. Akwai a Zamfara, akwai a Sokoto, akwai a Kebbi, akwai a Katsina, akwai a Kano, akwai a wasu jihohin wanda su ma suna ƙoƙari wajen kula da waƙafi. Akwai kuma gidauniyoyi masu cin gashin kansu waɗanda ba na gwamnati ba ne. Kamar a Gombe muna da gidauniyar zakka da waƙafi, a Kaduna akwai, a Kano akwai Khairat Islamic Trust, a wuri kaza akwai waɗanda suke yin wannan, wanda kuma suna ayyuka da yawa. Kamar mu a zakka da waƙafi a Gombe muna kula da wato musamman mun ba da muhimmanci wajen empowering ɗin matasa da empowering ɗin yara 'yan mata suna koyon sana'o'i ɗaruruwansu. Zaka ga yarinya ta zo tana, kuma muna ɗaukan yara 'yan shekara 13 zuwa 17, 18. In an samu kuɗi sai a musu training. Malam, idan aka koya musu sana'o'i daban-daban, sai ka ga yarinya an koyar da sana'ar shekaran jiya ta gama koya, azumi ya zo ɗinki ta koya, ko yin takalmi da jaka ko kaza, sai ka ga a wata ɗaya yarinya da take zuwa islamiyya, take zuwa sakandare, sai ka ji ta ce ma ta samu 50,000, 30,000 a wata. A irin wurin da mahaifinta baya karɓan wannan salarin. Yana da kyau ka gane ba Abuja ba ne bare ka ce me 70,000 kuma, ko ba haka ba? Don wani zai ce me wannan, a wurin mahaifinta abin da yake samu a wata bai wuce annan ba in ya kai. Ina fata an gane. Kuma lokacin ta fara, to zaka kuma yawwa, kuma tana employ mutane directly da indirectly, saboda idan ta samar da abun kuma suna karɓa su je su sayar. To yana da tasiri sosai ana irin wannan, musamman waɗannan gaskiya ana iya ɗauka a bayar. Mutum kuma zai iya yin foundation, ya yi registering da Corporate Affairs Commission, a sa board of trustees waɗanda suka ƙware. Amma amfanin waɗanda dama suna cikin yi shine sun yi, sun je kwasa-kwasai, suna zuwa conferences kowane shekara, suna gani yadda ake a wasu wurare, suna da expert, suna da ƙwararru akan ɓangarori daban-daban na abun, kuma suna da ma'aikatan da kullum abun suke yi. To ba zai zama ɗaya da wanda ba su da wannan ba a wajen gudanarwa. Don haka wannan na daga cikin hanyoyin da ake yi. Wallahu alam. Ina ganin amsa tambayar nan da kuma wanda ake a rubuce.
Ina ganin kaman Malam ko ya ɗan ɓoye mana ne, kaman kai ma kana chairing ɗaya daga cikin foundation ɗin ko?
Eh, kai shi ne ce muna da zakka da waƙafi a wanda ni na assasa ta a Gombe, Zakka and Waqf Foundation, kuma ni ne chairman na foundation din, wanda shine ne bayanin cewa muna abubuwa da yawa gaskiya a wannan babi din, wanda muna taimakawa matasa sosai. Ka zo ka ga, wato sai ka ga da yawa daga ciki akwai program da muke da shi na Waqf Ambassadors da muke yi, yara 'yan university muke ɗauka a ba su alƙibla, a koya musu sana'o'i, a yi waye da sauransu. Sai ka ga matasa sun ɗauki seti. Akwai abubuwa da yawa da ake yi from the little da ake samu na waƙafi ko na zakka ko na sadaka wanda ake taimakawa matasa da shi.
Allah ya taimake mu. Na ɗan yi bayanin wa'innan organ activities ɗin ma na zakka a Najeriya a cikin wannan littattafan duka, wanda Allah ya sa ya samu karanta zai iya samun wannan bayanin. Allah ya mana muwafaka.
So muna da saura minti 10 ne mu tashi, amma ba lallai ne mu kai minti 10 ba. In a minti 5 za mu iya tashi, muna iya tashi saboda lokaci. Amma inda wayanda suke akwai waɗansu sanarwa masu muhimmanci gaskiya ya kamata tun farko mun faɗa, amma ba mu muna da sani masaniya a nan yanzu management ɗin masallaci suka ba da
Yawa yara su taso da sha'awan bayarwa, bayarwa kuma mai ɗorewa. Kowace shekara ka yi ƙoƙari yaron ka ya dasa bishiya guda ɗaya aƙalla, ko ba haka ba? Lokacin da duk za ka yi aikin alkhairi ka yi tare da su. Wannan yana da muhimmanci, matuƙar muhimmanci. Allah ta'ala ya mana muwafaka, Allah ya samu dace, Allah ya saka wanda suka shirya wannan abu, Allah ya sanya albarka, su ma wanda suka zo suka saurara Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. Allah ya ba mu ladan wannan taro, Allah ya mana muwafaka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya muna fata Allah ya gafarta musu. Wannan ɗan uwa injiniya da ya shahara da ƙoƙarin addini da taimakon addini, muna fata Allah ya karɓa masa duk abin da ya na alkhairi, abubuwan da ya na kuskure duka Allah ya yafe masa. Allah ta'ala ya sanya shi cikin waɗanda suka samu shiga aljanna firdausi insha Allah. Allah ta'ala ya riƙe masa zuriyarsa a bayansa, ya albarkace su, ya shiryar da su. Allah ya sa 'ya'yansa su ci gaba da masa addu'a mai karɓuwa. Allah ta'ala ya ɗora mu kuma akan hanya ta farki madaidaici, mu mutu cikin musulunci. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin.